Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 15. Ta ɗan yi shiru tana murza 'yan yatsunta a hankali ta ce, sai dai kuma ban san idan son kai ya fi ƙarfinsa ba, ta yadda duk irin alkhairan da ke tare da taimakawa a fitar da mutum daga aikata aikin da ba na alkhairi ba, ba zai kasa saka shi barin ƙaninsa yin ceton ba. Haka kuma ban san idan mahaifiyarsa mai ɗaukan ɗan wani a matsayin nata ne. Rigimar ta haɗa da matan gidansu ne. Abin da na sani shine zan ƙara tsayawa sallar dare. Zan ta faɗa Allah kan ya dubi lamarina ya ji ƙaina ya rufa wa ‘ya'yana asiri ya ba su damar raya sunnar Manzon Allah. Rihab, baki san cewa na gwammace a ce tuyar ƙosai nake yi ina samun na bakana ba idan dai kina killace a ɗakin mijinki cikin kwanciyar hankali. Ni ba ni da damuwa da wannan, fata na shine na ga kin shige ɗakin aure. Rihab dai kanta jikin mahaifiyarta tana ta sauraron ta sosai, farin ciki ya kasa ɓoyuwa a muryar mahaifiyarta wanda ta tabbata don yau ta mata maganar aure ne da kanta. Tausayi da maɗaukakiyar soyayyar mahaifiyarta ta ne ya dawo a cikin ilahirin jikinta. A hankali ta lumshe idanuwanta tana hango isa, taƙama, gadara, ƙarfi, jajircewa da 'ya'yansa. Ina ma, ina ma, ina ma shi ɗin adali ne wanda yana mai da ɗan wani ba da ɗan wani nashi. Tabbas addu'ar za ta yi ta yi ita ma ta tabbata idan Allah ya yi Taufik mijinta ne, komawa zai yi ya ga an ɗaura musu aure ko ma yaya zai yi. A sauƙaƙe ta ɗan muskuta ta ɗauki wayar nata. A hankali ta shiga rubuta mata message kamar haka. Ba wulaƙantar da kaina nake yi ba Taufik, hanya ce nake ganin tafi ƙarfina. Taufik, menene abin da zai shaida min cewar ba don karama marin da na yi maka ba ne kake son saka min maganar aure a lamarina? Tana turawa ta ƙara lumshe idanuwanta tana jin daɗin kasancewa a kan cinyar mamanta. Dama idan tana son irin haka sai dai in ta samu matsalar ɓacin rai, to fa mamanta takan kasancewa tare da ita har sai ta fara ba ta tausayi. Tana cikin shauƙin kasancewa da mahaifiyarta wayarsa ta kuma shigowa. Ɗan murmushi ta ganin maman nata ta dungure mata kai ta miƙe ta nufi kicin ɗinta. A hankali ta ɗaga ta kara a kunnenta tana jin cewa tabbas ta haɗu da abokin rayuwarta. Kai Taufik, ko da fa wasa ka zo Allah zai riƙe min kai ta yadda ba za ka kuma gane yaren kowace halitta ba sai ta Rihab. Kansa a ƙasa yake cike da matsananciyar kunyar abin da mamansa ta faɗa a kan iyalinsa. Shin Nihat na da hankali kuwa? Shi aikin me yake da ba za ta faɗa masa idan tana cikin halin ciwo na sirri da ya faru da su ba? Sai ta faɗa mahaifiyarta wanda shi a ganinsa ko a nan cikin gidansu bai dace wani ya ji ba, don ya tabbata ne za ta fallasa shi haka. Mama ta sassauta muryarta ta ce, ka kula, ba na so a maimaita. Amana ce a wajenka, babu wanda ya fi cancanta ya bata kulawa sama da kai Sharif. Kuma duban maman nasa ya a karo na biyu kenan, sai kawai ya gane faɗan nan da mama ke yi idan ma akwai maganar abin da Nihab ɗin ta aikata, to fa lallai da abin da Taufik ya takalo. A hankali ya ce, me yasa ba kya so ya aure ta? Mama ta dube shi da sauri, kallonsa take tana son balbale shi da ihun a me ya ɗauke ta ne, yaya ga abin da take magana a kai, zai wani canja mata magana. Sai dai irin duban tsanakin da yake mata.
Wanda ya tuno mata da mahaifinsa sak idan yana son saka ta daina magana, ya saka ta kasa balbale shi da faɗan. Fuskarta ta haɗe ta ta kawar da kanta a ɓangarensa. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon agogon falon. Ganin har 10 ce ke neman gotawa ya miƙe a sanye yana faɗin, Allah ya tashe mu lafiya, ya wuci zuciyarki mamanmu, don Allah a yi wa Lalla addu'a sannan a duba a tabbatar an kashe komai na wuta. Har ya kusan fita ya ji muryarta tana kiran sunan shi a sanyaye. A hankali ya juyo ya dawo ya koma wajen da ya tashi ya zauna. Muryar ta raunana ta ce, "Ni ba gudun ya aure ta nake don ina zargin ta da wasu munanan halayya ba. Ina masa kwaɗayin ajiye uwar gida mai kyakkyawan halayya. Sharif, mace ta farko tarbiyya ce. Idan mutum zai yi auren farko ya dace ya ajiye mai tarbiyya wacce za ta ɗora shi shi kansa a kan turba mai kyau, idan ya so daga baya yana iya ajiye ta. Kansa ta kawar daga dubanta yana nazarin furucinta. Ko ba komai ya ji sanyi-sanyi jin cewar ba kawai don ra'ayi irin na wasu mutanen ba da ke ƙyamatar aure. Ba don haka take ba, tana da hujja gamsasshiya. Eh lallai idan haka ne dalilinta tana da hujja gamsasshiya, amma duk da haka sai ya ɗan gyara zamansa ya ce, ina fatan a kanta ba zai bijire mana ba. Ina nufin idan muka nuna taurin kai a kan lamarin aka je ta fi mu ƙarfi a kan abin da take iya saka shi ko hana shi, komai na iya faruwa. Haka kuma ba na so mu yi gaggawar yanke hukunci a kan komai. Komai yana buƙatar nazari. Idan yarinyar na buƙatar a yi mata uzuri ina so a kwatanta hakan ko don mu ma namu su samu uzuri na rayuwa ko da bayan ranmu ne. Mama ta ƙara haɗe fuska ta ce, Dudu, a gaban ka fa ta rawa ta dinga juya ɗuwawu. A haka ya nuna mana ya ga matar aure, to bari ka ji, ni ban ce na tsane ta ba domin abin da ta min, haka kuma ba na son ta a raina ni kam. Idan ma me ta muku da son samun ku, ku ta gano ba ni ba. Ban yarda da maganar auren Taufik da yarinyar can ba. Maganar namu 'ya'yan kuma don Allah Malika Zara'u Lalla su je su juya ɗuwawu gaban surukansu, duk tsuntsun da ya ja ruwa, ai ruwa shi yake duka. Idan ka tashi daga nan umarnina shi ne ka tare a ɓangaren ku kai da iyalinka. Na saka an kai maka dukkan abin buƙatar ka da kaina na ciro aka kai maka, na kuma rufe ɓangarenka. Daga haka ta miƙe da carbinta tana ja ta nufi sama. Da kallo ya raka ta har ta ɓace wa ganinsa kafin ya yi ɗan murmushi yana girgiza kansa. Da wace murya zai kwatanta musu don su fahimci cewa shi ma a kallon farko ya ji ya tsani yarinyar? Sai dai hakan ba dama ba ce a gare su don Allah ya ba su dama a kanta su wulaƙanta ta. Yana so ne su yi ƙiyayya domin Allah, haka kuma su yi soyayya domin Allah. Yana so su yi aiki na ilimi ta hanyar kiyaye hawa kan abu ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. A hankali ya kuma miƙewa yana tafiyarsa cike da ƙasaitarsa da cikakkiyar nutsuwa ya nufi ɓangaren nasu. Amma ƙasan zuciyarsa na cike da jin haushin ɗabi'u irin na amaryarsa wacce ta kasa riƙe sirrinsa yau kada idan ya yaɗa manufarsa a duniyarta shi ne har ta masa wannan shi ne ya ta masa wannan abin da ta saka shi a matsananciyar jin kunyar mahaifiyarsa. To amma iya ta yaya ta ƙare da kunyarsu? In dai tana da kunya ya tabbata har yanzu kanta a ƙasa zai kasance. Yana murɗa ƙofar amar muryar tana tashi sama-sama tana ƙyaƙyata dariya. A hankali ya ɗan rage sautin motsinsa don ya tabbatar wai a ciki ne ko dai wasu aljanu ke masa dariyar dare ne. Alamomin da suka nuna ita ɗin ce ke ƙyaƙyata dariya na sama-sama kuma ga dukkan alamu waya take yi. Rufin asirin da aka samu ƙofar irin ta madubi ce da amon murya baya fita sai idan an buɗe komai, karaɗin magana kuwa ya hana gidan ɗaukan dariyar nan tata. A hankali ya yi da shiga da sallama a bakinsa ƙasa-ƙasa kamar yadda ya saba, yana mai ware dubansa a falon don ganin mara lafiyar da aka gama sale shi akan Ya bar ta cikin ciwo. Da sauri ya cire dubansa a kansu domin ƙanwarta na kwance saman doguwar kujera. Jikinta sanye rigar bacci, ta yi banzan kwanciya tana wasa ƙasa-ƙasa. Haka ita ma sanye take da kayan bacci don sai nata wandon dogo ne da riga, amma kuma ta sha mahaukacin make-up sai shining take abinta. Da sauri ta datse bidiyo call ɗin da suke yi da ƙawarta, ta ajiye wayar tana ɗaɗa duka a saman cinyar ƙanwarta ta nuna mata bayansa da ya juyar. Miƙewa ƙanwarta ta ce tana ɗaukan hijabin Nihad ɗin ta saka da hannu ta mata nuni da ta je ta rungume shi mana. Babu bayan abin da aka tsara mata kenan cewar ko kashe ta zai yi. Ta yi iyayenta ya sake kusantar ta a yau domin ta kuma saka magani na wajen boka. Cike da ɗari take ƙara kusanta kanta da shi. Ƙamshin turaren da ya yi amfani da shi tun na safe akwai shi a jikinsa. Jikinsa ba wani datti kamar bai fita ba ma. Kai idan ma akwai ita dai bata gani ba. Tsarin halittar bawan Allah ko ta ina ya burge ta kamar me. A hankali ta kusanto hannunta da shi tana son kaiwa jikinsa ta madubin da yake kallo, ya ɗan kauce ya juyo yana ɗan murmushi. Ganin ta saka hijabi tana shirin barin falon. Ya riƙo hannun Nihad ƙasa-ƙasa ya ce, "Datti ne a jikina, kar ki taɓa a haka." Amsa gaisuwarta ya yi da kula ta gama ta miƙe jikinta a macen da yanzu ta aro yanayi na mutuwar jiki ta yaɓa a kanta ta miƙe ta nufi ɗakin da ta sauka. Nihad na murmushi ta ce, "Na dai faɗa miki ki cire komai a ranki ki kwanta, ki samu isasshen barci fa tun da kin ci abinci." Kai ta gyaɗa ta shige ɗakin ta rufo ta jingina da ƙofar tana lumshe idanuwanta. Wallahi a duniya bata taɓa ganin ahalin da ta ringa fatan a ce ita ne ya so ba 'yar uwarta ba. Amma kamar da wasa sai da aka yi aurensa da 'yar uwarta ta a yanzu kuma take jin idan bata samu yayan ba tana iya haƙura da ƙanin sai wannan ahalin. Mutanen na kashe ta suna kashe dukkan wani tunaninta. Fatanta yayan nasa ya ɗaura musu aure a gobe ma ita kawai ba sai ta koma gidansu ba. Ba zai iya zama ba, ba zai iya zama da kayan da ya wuni da su har ya samu wani dogon bayani ba. Don haka a nutse ya nufi nasa ɓangaren da kyau ɗin da aka ba shi yana faɗin, "Ina zuwa." Bayansa ta take ta bi shi ta samu kanta da ja ta tsaya domin kamar haka ta fahimta yake nufi cewar kar ta bi shi. Sosai jikinta ya mutu jin bai tanka maganar ƙanwarta da ta yi ba ko bai fahimci tana cikin damuwa ba ne kamar yadda suke so ya fahimta. A natse ya gabatar da dukkan abubuwan da ya saba ya samu har da sallah da ya saba sai da ya a natse kafin yake saka takalmin shi na cikin ɗaki ya fito. Dukan abubuwan kashewa ne ya samu ya kashe ya nufi ɗakinta. A hankali ya tura ya shiga bata falonta don haka ya nufi cikin ɗakin barcinta. Saman bed ya same ta ta tankwashe kafafuwanta ta yi tagumi. Tana ganinsa ta cire ta zo kafafuwanta cike da kula. Tana son miƙewa tsaye sai dai bata iya miƙewa ba don ya iso inda take. A tausashe ya ce, "Ya jikin amaryar Sharif ne?" Murmushi ta saki tana ɓoye kanta a hankali ta ɗora kanta a sama hannun nasa, muryarta cike da tsoron abin da za ta faɗa. Sai dai dolenta ta faɗa ta ce, "Na warke Sharif nawa, har ma na wuni cikin kewarka." Murmushi yana zama saman gadon gaba ɗayansa ya ce, "Ai kam gani na dawo." Da wata fara'a ta shige jikinsa cikin dabara ta fara son ɗaukan hankalinsa zuwa gare ta kacokan. Sai dai ya ƙi bata wannan damar ta hanyar riƙe hannayenta yana duban ta ya ce, "Ke da ke fama da kanki ko so kike na yi koyon da ba zai gyara mu ba?" Idanuwanta ta limshe cike da shauƙi ta ce, "Na fa warke ne." A sanye ya ce, "Shi ne kika sanar da mamanku har ta sanar da mama ta gidan nan ko? Wannan fa sirri ne Nihad."
Nihat ta ɗan gigice tana faɗin, "Ba da gangan na hakan ba. An yi katari ina cikin hali na rashin lafiya mamanmu ta kira ni. Shi ne nake faɗa mata ba ni da lafiya. Ashe ta fito sai ta ƙaraso don na faɗa mata kunyar mamanta nan gidan nake ji. Ce mata kika yi ga abin da muka yi?" Ya faɗa yana tsare ta da ido don sam inda indar da take da maganar ba ta yi masa ba. Kai ta sa a ƙasa kamar da gaske hakan take nufi ta ce, "A'a, sai da ta zo ne ta gani." Ajiyar zuciya ya sauke yana ƙara riƙe hannunta ya ce, "Nihat, kin ga ita rayuwa sirri ce, balle irin wannan sirrin ba kyau bayyana shi ga kowa. Ina so sirri na ya zamto sirri a wajen kowa, ko zan iya samun haka?" Da sauri ta ringa kaɗa kanta tana kallon shi. Da murmushi ya sauke a nutse ya ce, "Me yake damun 'yar ƙanwata ne?" Ita kam wallahi da barin maganar yarinyar nan da ta kawo ma ya ji da ita. Domin abin nan ya fara damunta, tana jin ƙaiƙayi a jikinta. Ga wata shegiyar sha'awarsa da ta taso mata, duk da uban tsoron kaɗancewa da shi da take ji. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ai kam ka bar ta kawai, inda ka ganta yadda ka ganta ba ta ji. Wai ɗazu ta shiga gaishe da su mama ne, ta tara ana rigima ko Taufik na soyayya da 'yar fim ɗin na mara tarbiyya da kamun kai, 'yar iska, shi ne fa ta rikice da koke-koke, ka san sansa take yi. Har sai da ta faɗa masa, ya ilahi, wai wannan wani irin hargitsi ne yake ɓullo masa a 'yan kwanakin amarcinsa? Ita ɗin da ta faɗa kan kamun kan ne, shi gaba ɗaya wani lokacin sai ya ji ana shakkun lamuran yaran nan. Yana jin shakkun lamuran yaran nan, kar dai mama ta ji maganar nan. Wai me yake damun mutane ne? Ita ɗin da kanta yanzu fa ta zagi wata da kalaman nan, tana da hankali kuwa? Me ta yi mata ne? Kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Fuska ya haɗe ya kuma janye hannunta a karo na biyu ya ce, "Da yake ce mata ga 'yar iska, me ya hujjarki na aibata ta haka? Ita yanzu da ta faɗi wannan maganar, me ya kamun kanta a ciki? Idan a da an yi an zauna lafiya, a yanzu fa rigima ce." Yana gama faɗa ya miƙe gaba ɗayansa yana faɗin, "Allah ya ƙara miki lafiya." Da ɗan sauri ya fice a ɗakin, don gaskiya sam bai ga abu mai suna nutsuwa da zai iya samu a tattare da yarinyar kanta ba. Wai me haka ne? Yaya kowa idan ya buɗe baki sai ya yi magana cike da izgili bayan shi ana yi masa uzuri, kai baya tunanin zai iya ɗaga wa wanda ba mahaifiyarsa ƙafa ba akan duk wani yunƙuri na neman fitina. Haka kawai yake jin wani irin ɗaci na furucinta a kan yarinyar. Wai me yake damun matar da ya aura ne? Anya kuwa Saliha kamar yadda ta zo masa a fuska haka take a baɗini? Wasu kalamai ne suke fasarce wane ne kai a idanuwan mutane da kake ƙoƙarin ɓoyewa waye kai ɗin. Baki fa hanci ta raka shi da kallon mamaki da kuma tsoro. Kai wai ko dai aljani ne Mu'azzam, yaya haka? Me yake nufi da tafiyarsa? Wata zuciyar ta ce da ita, ke zuwa zai fa ya dawo, ko ki tashi kawai ki bi shi, domin idan kika kuma yi wa mamanku asarar maganin nan, wallahi komai na iya faruwa. Nihad kenan, ai wanda ya riƙe Allah ya gama komai, ba maganar aljani ba ne, magana ce ta mai zikiri, magana ce ta wanda ya jajirce ya kuma yadda cewa idan ya same shi to daga Allah ne ba wani tsagera ba. Jikinta ba ƙarfi ta ƙarasa ƙofar ɗakin nasa ta ja ta tsaya. A hankali ta kai hannunta ta jiyar bugawa da ƙarfi. Da niyyar bugawa da ƙarfi sai dai wani irin tsoro da ya ziyarce ta lokaci ɗaya. Sakamakon ajiya cikin juyatan da yake yi ya mata wani juyi ya damƙi bayanta, wato domin jiya da farko ya mata shigar ƙarfi sai daga baya sassauta mata, shi yasa take tsoron shi.
Da sauri ta ɗan ja baya kamar ya fito mata a haka ɗin nema a yanzu. Idanuwanta ta rintse tana tuna kalaman mahaifiyarta cewa ko me zai mata ta tabbatar ya sake kasancewa da ita a daren yau don maganin nan da suka kuma karɓowa ya shige shi shikenan. Idan takamarsa ibada ai asiri ya kama shi ba ibada ba ko ma me zai ya shige shi. Sannan da ake cewa kwana 40 ne ya karye a ita idan ta samu Sharif na tsayin kwana 40 a matsayin abin da sai yadda ta yi da shi ta gama warkewa. Kai ko na tsayin kwana ɗaya ne idan ta samu kanshi shi kenan da ya bata wasu takardun cikin mallakin abin da ya mallaka ai ta haye. Sosai ta kwashi takaicin haɗe gidan da ya musu da maman shi, wai sai ta yi wata 2 a irin saka musu idon nan ko ba zai yiwu ba, sai dai su dawo neman ganinsa ido rufe, amma ba dai ita da ‘yarta ba wallahi. Ajiyar zuciya ta sauke cike da mutuwar gwiwa ta juya a ƙasan zuciyarta tana ayyana, ban gama warkewa daga riƙon da ya yi mini ba, zan kuma kai kaina, ke kina can kina baccinki. Gaskiya mama sai dai ki yi haƙuri, idan na warke zan koma da kaina wajen bokan nan ya sake bani wani, shi ma da yake macuci ne akan wannan ɗan abin sai ya tatikar mu kuɗi bayan an faɗa masa ba mu yi amfani da abin ba tukunna balle har mu ga irin rantsuwarsa a kanmu. Gaskiya zan ce miki ya yi ne don kar ki kuma dawowa gidan nan a je su gane nufinmu a kan ɗansu su raba ni da shi babu gaira babu sabab. Da wannan ta koma ɓangaren ta ta fasa shiga cikin ɗakin na Sharif ta saki AC ta kwanciyar ta hankali kwance ba tare da tunanin komai ba. Ɓangaren Sharif kuma kwana ya yi saman sallayarsa har kusan ƙarfe 3 kafin ya tsayar da lazuminsa ya ɗora kansa don gabatar da sujjada. Bayan ya yi addu'a ya lumshe idanuwansa a sanyaye ya nema wa iyayensa gafara ya yi wa mahaifinsa addu'a a hankali ya lumshe idanuwansa ya ɗora da faɗin, ya Ubangiji na ka bani ikon jajircewa akan buƙatocin ahalina da fitintuninsu. Ya Allah, maganar auren nan ta Taufik idan har alkhairi ce ka ruguza dukkan wani yunƙuri da kowane ɗan adam ke iya yi don hana abin nan. Domin ni na yi imani cewa tsakanin bawa da Ubangijinsa wani bawa bai isa ya yanke hukunci ba. Komai laifin mutum idan ya tuba da tsabtataccen tuba, kai mai yafe masa ne. Domin kuwa na yarda da hadisin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani bawa ya aikata laifi sai wani ya ce kai wannan Allah ba zai gafarta masa ba. To Allah da kanka ka ce manzon lazi ya ta'ala alayya wa yake yi min shishigi yake nuna min ɗaukaka ka ce na gafarta masa. Kai kuma na rusa aikinka kai mai ganin ka buwaye ne wato ka gagara. Hakan na nufin ya Ubangiji na kai mai gafara ne wa munanan ayyuka na gidan duniya in dai bawa zai tuba to za ka gafarta masa za ka kuma ba shi dama har ma zunuban nasa su zamto lada. Ya Ubangiji na kana yafa laifi irin na shirka ma idan an gane an zubar ko aka nemi yafiyarka laifin da ya fi kowane zunubi a duniya kenan wato shirka. Don haka ba ni da ja da lamarin ƙanina idan har alkhairi ne ya Allah dukan wani motsi da shaiɗan ke son haɗa a wannan tafiya ka daƙile shi ka hana domin kai ka halicce shi kai ka ba shi dama kamar yadda ka ba mu dama a saman addu'a ta neman tsari da shi a wajenka. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam kwana lafiya.